Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. To yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi migrating WordPress website daga wani domain zuwa wani domain. Duka content ɗin da ke cikin wannan website ɗin za ku maida shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine sabon domain ɗin da zan yi migrating, ga link ɗin nan. Idan na yi scrolling za ku gani babu komai a ciki sai sabon theme da aka yi installing. So shi kuma idan na koma ma wannan, shi ma kamar yadda kuke gani, idan na yi scrolling ga abubuwan da ke ciki, ga post ɗin nan, blog post ne, ga post nan iri-iri a ciki. So yanda za ka yi kai migrating shi ne za ka koma dashboard ɗinka na kowane site. Daga nan za ka je plugins na kowane site za ka je, sai ka installing wannan plugin ɗin. Za ka yi searching wannan plugin ɗin ka yi installing wanda ake kira da WP Vivid ɗin nan, shi za ka yi searching. Su ainihin masu plugin ne suke, waɗanda kamar suna ne na brand waɗanda suke plugins ɗinsu. To sai ka install wannan plugin ɗin wanda aka sa migration backup staging. Ga shi nan an sa WP Vivid backup and migration, shi za ka yi installing. So ga wannan shi ma za ka je ka installing ɗin shi, already na riga na yi installing, ga wannan. Ga shi nan wurin na riga na yi installing ɗin shi. So za ka yi scrolling, yanzu zan yi scrolling sai in shige shi kafin na wancan ya gama. In yi activating ɗin shi. Wannan shi ne sabon site ɗin, so zan haƙura ya gama installing sai in yi activating ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan zan yi activating. Wannan shi ne tsohon site da muke da shi wanda za mu yi migrating zuwa wannan na biyun. So yanzu wannan na biyun wanda babu komai a ciki shi ne zan je nan inda aka sanya key, nan zan je sai in taɓa nan inda aka sa generate key. So ga nan ya man generating key, sai in kwafe shi duka. Idan na yi copying ɗin shi duka, sai in koma wannan tsohon site ɗin wanda yake da content ɗin, sai in zo nan inda aka sa auto migration, sai in yi pasting wannan key ɗin, sai in sa save. So kun ga ya yi saving ko? An duba lafiyar key ɗina an gan shi lafiya lau. So idan na sa save sai in yi scrolling kaɗan, sai in za ka iya kai choosing kafin ka yi transfer ɗin. Za ka iya kai choosing ko dai ka kana so ka tura database da duka files ɗin, ko kuma kana son ka tura WordPress files kaɗai, ko kana son ka tura database kaɗai. So ni duka nake so in tura, sai kawai sai in sa clone transfer. So idan na sa clone transfer, daga nan sama za ku ga ga nan ya zai fara. Za ka yi haƙuri, kun ga gashi nan ya fara, so za ka yi haƙuri har sai ya gama kwata-kwata. Duk mun daɗewar shi, sometimes yakan daɗe, ya danganta da files ɗin da ke cikin site ɗinka. Shi kuma wannan ba za ka taɓa shi ba har sai wannan ya gama. Wannan ba ruwanka da shi yanzu har sai shi mai content ɗin ya gama. Za ka ga yana yi, idan ya kai ya dawo wata sa'i. To yanzu za mu yi haƙuri har sai ya gama, zan dawo insha Allah. Za ka yi haƙuri har sai ya gama, ba wai nan take yake yi yake gamawa ba. Ku kula da lokacin da na fara, ku duba time ɗina nan a system, ku kula da lokacin da ya kai wannan lokacin. Kuma wani zai kai 100% sannan ya dawo. Nan sometimes za ka ga plugin ne, sannan sometimes za ka ga themes ne, sannan yanzu kuma ga shi core ne. Saboda haka dole za ka yi wannan haƙurin. Idan kun lura, yanzu ya tashi daga core ya kuma koma merge wannan wurin, so haka za ka yi ta haƙuri. Dukkansu za su zo sai sun yi sun gama gaba ɗaya sannan. To kamar yadda kuke gani, ga shi ya gama cloning gaba ɗaya, yanzu zan koma site ɗin da zan mayar da shi. Ni yanzu ina tsohon site ɗin ne in ba za ku manta ba, so zan koma site ɗin da zan mayar da shi sabon site ɗin, sai in taɓa nan inda aka sa backup and restore, nan zan taɓa. So sai in yi scrolling in ga in ya gama shigowa. Ga shi nan zan yi scanning ɗin shi. To ga nan wurin, kun ga ya shigo, receipt backup, ga nan July 28, 2025 at 5:02, 5:02 kenan. To sai in kun ga file ɗin da ya zo 70, sorry, 53.75 MB. To zan taɓa nan inda aka sa restore. Kun ga an ce "Click the button to complete the website restore". To zan taɓa shi. To ga yana aka bani instruction, aka ce "Please do not close this page or switch to other pages." In na latsa shi dole nan zan tsaya, kar in je wani wuri har sai ya gama. So zan taɓa wannan restore ɗin. Kun ga, bari dai mu iya karantawa. Ƙiuya karatu ba ta da daɗi. Aka ce "Or switch, okay, to other pages when a restore task is running, as it menene could trigger some unexpected errors." Aka ce restore menene function will replace the current one. Yanzu abin da muka yi restoring, sabon site ɗin zai cire wannan tsohon theme ɗin da sauransu, duk abubuwan da ke ciki. Saboda haka abin da ke cikin sabon site ɗin shi zai abin. To zan latsa restore. Ga nan aka ce "Are you sure you want to menene? You want to continue?" Zan sa okay. So ga nan shi ma zai fara percentage ɗin nashi. Amma shi gaskiya bai cika daɗewa ba, za dai mu ɗan jira mu gani. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya fara restoring, za mu jira shi har ya gama.
إن الله لا يستحيي أن يضرب. إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
To ga shi an ce mana restored.
أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Ga shi restoring ɗin ya yi completing. Yanzu abin da za mu yi, sai in je sai in yi refreshing. To yanzu sai ma na sake login. So kamar yadda kuke gani, ga shi na yi login, yanzu zan shiga sabon site ɗin wanda na maido wancan tsohon site ɗin a nan. Zan ta haƙuri har ya abin in ya shiga ya login. To kamar yadda kuke gani, yanzu ma an ƙara bani wannan error ɗin. Ɗazu ma sai da aka bani shi. To plugins ne idan aka samu competing. To yanzu zan koma plugins sai in ga wanne ne ya kamata in cire a ciki. Kun ga da babu plugins a ciki lokacin da na installing, wanda na yi migrating ɗin ne kaɗai ne na install. Yanzu kuma in za ku lura, ga su nan duk sun shishigo. So zan cire wannan mu gani in shi ne ke da matsala, wanda na yi migrating ɗin zuwa wannan site ɗin, mu gani. Let me view the site again. Idan ba shi bane ba, duk wanda nake zargi zan zo in bi in cire shi one after the other, wanda na san baya mani wani amfani sosai. Yanzu duka wa'innan plugins ɗin ina da su a wancan site ɗin. Aha, alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani, ga plugin, ga abu nan ya dawo, site nan ya dawo completely. Kun gani? To wancan plugin ɗin wanda ka yi migrating kenan, sai ka cire shi sannan. Ga nan ya dawo function, yana aiki. Kamar yadda kuke gani, ga blogs ɗina duk sun dawo ga wannan site ɗin, daga wannan zuwa wannan. So alhamdulillah, wannan shine yadda za ka yi migrating WordPress content daga wani site zuwa wani site, daga wani domain zuwa wani domain. Zan faɗi maku wani sirri kafin in rufe. Asali website ɗin yana kan wannan domain ɗin, sabon wanda na yi maido shi. So ina so zan canza hosting daga hosting ɗin da nake hosting zuwa Matterpop hosting. So sabida haka sai na fara migrating ɗin shi daga asali kan wannan domain ɗin asali, sai na maido shi kan wannan domain ɗin.
Wannan myb.com.ng ɗin nan na maido shi nan. So bayan na maido, saboda shi a ƙa'ida migrating na website, a da za ka iya kai migrating website ga same domain, sai ka je ka siya wani sabon hosting ga wannan domain ɗin. So amma a yanzu bai yiwuwa, sabida me? Sabida wannan ɗaukar wannan key ɗin ka kai ma wancan. To idan domain ɗaya ne, ka ga dole sai ka riƙa canza name servers, sabida wannan domain ɗin ya pointing wa'in sabon site ɗin, kuma ka ɗauko shi ka maido shi ya pointing. So ba zai yiwu ba tunda duka tare biyu ake son su. To sabida haka da na tashi sai na yi migrating ɗin shi daga shi wa'in clean and sorry, Clear and Simple Living ɗin can, na ɗauko shi na maido shi a myb.com.ng. Da na maido shi sai na je na shi Clear and Simple Living ɗin, sai na yi pointing ɗin name servers ɗin suka koma ga sabon hosting ɗin. So da suka koma sai ya zama fresh, na installing WordPress sai ya zama fresh, babu komai a ciki. To shine sai na ƙara ɗaukar content ɗin daga myb.com.ng zuwa Clear and Simple Living. Wataƙila kun gane wannan bayani, in ba gane ba kana iya ka ƙara maidawa baya don ka fahimta. Wannan shine. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.